Ka dawo?
Na dawo.
Sannu da zuwa. Bari in kawo maka ruwa.
Wallahi tallahi lamarin nan abun fa yana bani mamaki. Tunda iyalin da duka ragowar ƙabilu a Najeriya sun yi aure suna zama suna jin daɗi.
Ga ruwa.
Amma Hausawa, to wai me yasa abun Hausa? Wai ni dama ina jima ina nazarin wai ya aka yi auren Hausawa yake saurin mutuwa. Ashe haka ne. Ya za ma a ce wai matarka ba za ta dinga tarairayar ka ba, tana kula da kai. Wannan ba daidai ba ne ba, magana ta gaskiya. Yanzu kalli, dan Allah dan Annabi kin kawo min ruwa a wannan kofin. Gaba ɗaya wannan kofin ba dan Allah. Sunan ni mai gidanki ne, na yi tafiya na dawo. Kin kawo min ruwa a cikin wannan jak ɗin. Wani abun nan ɗinsa haka ake yi. Kawai sai ka yi magana ya cika ce ma ka cika masifa ko ka cika wani.
To fa. Yanzu da abin da nake ma kenan ban maka ba.
Gaskiya dai wannan dai haka gwaninta.
Me yasa baka taho da naka a hanya ba? Ka bar na gidan mu ma shi muka sha da kazo kuma wanne za a baka? Hakan ma ban ma gwaninta ba da zaka tafi ka bar kuɗin ruwan?
Ko da ban bar kuɗin ruwa ba ai zama na kike yi dai ko.
To da nake zaman ka sata zan yi in baka? Ka ba mu muka ci mu ma shi muka sha.
Ba wani ƴan dabaru da kika yi.
Ba komai.
Ok. Ta aka ki bi ni fa, ba ta aka yi in bi ki ba. Ina magana ma kina faɗa mun magana. Na rantse da girman Allah na samu kuɗi sai na miki kishiya.
Ta zo inda gidan nan ne, ni ma a gidan me nake ci? Wahala ce ta zo inda gidan nan ne ba abin da za ta ci.
Amma so nawa na ba so nawa na baki so nawa na baki jari.
Ɗan fiye wata ma da take sha a waje a nan ba za ta samu ba, na rijiya za ta samu. Da ka ba da jarin ai a gidan ya ƙare. A gunka ya ƙare jarin. Me nai da shi? Wa nake da shi da zan kai wa?
A'a, ni dai magana ce ta gaskiya, wallahi wannan ba zai yiwu ba. Yanzu me kika dafa?
Ba abin da na dafa, kai nake jira ka zo a dafa.
Ina ganin ina gaya miki wani abu guda ɗaya biyu bashi na je nema ban samu ba. Yanzu ka ba in dinga shan ruwa kawai shi kenan, yanzu ke iya ruwa kika kawo in sha. In na sha ma ai amai zan yi. Tun jiya fa ba abin da na sa a bakina.
To ka bar shi. Ni ma jiran ka nake yanzu ka zo ka kawo min, ka gama tafiya ta ina jiran ka.
Gaskiya fa ba zai yiwu ba. To amma wannan yarinyar, to ko in mata wayo, akwai sarƙarta da kakarta da ta je Saudiya ta kawo mata. Ko in mata wayo in karɓi sarƙar nan. In je in kai ta kasuwar tsaye in siyar. Ko kuma kujerun ta zan ɗebe in siyar. Ai dama kujerun ma ni na biya kuɗin kawo su. Kai, wannan leshin ma fa na jikinta idan na je ƴan gumama tsada zai. To amma matsalar ɗaya ce. Ƙanwar babarta ce da ta dawo daga Saudiya ta yi zaman agulla ta kawo mata. Yanzu idan na siyar ƴan uwanta kar kuma a fara ce min fa ina sayar da kayan matata. To wai me solution? Rayuwar nan wai haka za a zauna? Magana ta gaskiya, magana ta gaskiya ba zai yiwu ba. Wallahi tallahi ba zai yiwu. To ai sana'o'in ne na gaya ma ina fara. Haka da a kudu ne ko ruwa ko baro sai in je in dinga turawa ba wanda ya sani. Amma a nan yanzu za a yi ta ƙare ma. Ko kuma shayi zan koma siyarwa. Kai, nan ma ca za a yi sana'ar 'yan Nijar ce ta ƙare mu. Ko kuma keken ɗinki zan samu tunda tana da keken ɗinki in ɗauki kan in sa a yi min ƙafa in dinga ko faci ne. Nan kai nan ma ca za a yi da ni ta ƙare mu. Wai ni yanzu ga ban iya komai ba, ni ba karatun zamani ne ba, ni ba karatun zamani ne ba, karatun gabas ma da aka kai ni na yi karatu ban ba. To wai wannan wace irin rayuwa ce? To ya za a yi kenan? Ni fa auren nan da na san haka ne, magana ta gaskiya. Ban ba kuma lokacin fa sai da fa kawuna ya ce mun in nemi sana'a ƙwaƙƙwara, ban da sana'a zan yi aure. Eh, da buge-buge fa aka yi auren nan. Yanzu kuma in na fito na faɗa a ce da ni kaza. Kuma yarinyar nan wallahi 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 tallahi tana bi na saboda banda soyayya me zai zaunar da ita. Yau fa tun da na dawo garin nan yau kwana 3 ƙwandala ban bata ba. Jarin da na bata na sai da fiye watan ma ni nake karɓa na ci yau. Yanzu gashi za a yi to kuma zuwa zan yi kawai in je in samo ko da irin busasshen ƙanzo wanda ake shanyawa na 'yan islamiyya na 'yan makarantun bodin in kawo mata ta ɗan yi mana dabaru. To amma ita ma irin 'yan dabarun nan na mata ba ta iya ba.
Kai kai, da fasaki magana ta gaskiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa, wallahi kin yi, wallahi to kin ganni dai a fusace ko?
Ka dawo? Me ya faru kuma?
Wallahi tallahi amarya, komai ya ƙi daɗi. Ni yanzu shi ne na zo mu yi wata shawara da ke. Dan Allah ki haƙuri, kar ki gaji da ni. Kin ga dai duk duniya in ba ke ba, ni ban ga wata wacce za ta iya rufa min asiri ba. Kin ga nan can na daina bin layin can saboda bashi ya yi yawa. Na rasa yadda za a yi, sarƙar ki kawai za ki bani in siyar.
What?
Za ki ci. Ya mana ki ci, idan na siyar da ita zan yi kuɗin mota in sai muku ɗan abun da zan bar muku a gida, sai in tafi can.
Ca.
Bara a gaya miki, ana yin wobin aikin farko ana ban kuɗin kawai zan turo miki, sai ki tura a siyo, sai ki sai wacce ta fita ma. Ina gaya miki.
Wallahi ba zai saɓu ba. Duk sauran kayayyakin da kake saida kana cewa za ka tafiya ka sa jari, yanzu ma ka zo ka saidar min da sarƙa ita kaɗai ta rage mu, wallahi ba zai yiwu ba. Cap ɗijan.
Za ki ji yanzu dan Allah za ki ji.
In ma za ka fita ka nemi kuɗinka, ka fita ka nema.
To a gurin wa yanzu? Bara ki ji, ki haƙuri.
Ko ma a gurin wa, duk mazajen da suke fita suke neman kuɗin su kayan matansu suke saidawa.
Yanzu za ki ji. To ai tsaya ki ji, tsaya ki ji. To me a ciki yanzu? Wannan ba sirri na ne ni da ke ba, wani ya sani.
A'a, ba zai yiwu ba wannan maganan ba ka canza ba zai yiwu ba, kama canza wata.
Tsaya ki ji, kar mu haka da ke. Tsaya ki ji, tsaya ki ji. Kin san yadda za a yi? Allah tsaya ki ji, Allah ina gaya miki, tsaya ki ji, ni ina so in gaya miki.
Ba zai yiwu ba wallahi, cap. Ni za ka yi wayo?
Za ki me na wayo? Tsakanin miji da mata akwai ɓangaren wayo?
Wallahi ba zai yiwu ba, kama canza wata shawara.
Yanzu kin fi so mu ta zama a cikin wannan musiba?
Babu zama a talauci, yanzu ba ni da komai, daga kujeru zuwa kayan ɗaki duk ka saida, ka ce za ka nemi kuɗi, me ka nema, me kake da shi yanzu?
Idan suka zo bara ki ji, yan Dubai zan sai miki.
Ai ko 'yan China ne ka riƙe abinka. Ko 'yan China ne.
Ni abin da nake so da ke, ki haƙuri mu shiga daga ciki ki ji. Ai wani tsaya ki ji, mu shiga daga ciki. Za ki ji yadda za a yi. Na ba wanda suka ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Haba amarya, haba. Ko ke fa yanzu kin san yadda ki bar ni in je in dawo. Kar ki wani damu. Ki kwantar da hankalinki uwar gida, haba mai sai da ke. Ai sai da ke.
Sai ka dawo.
Sai da ke.
Namiji kenan ya lallaɓa ka ya samu duk abin da yake so. Fito, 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 fito da shi. Me ka kawo mata? Ki shiga ki ɗauko shi ko menene?
Tsaya ki ji.
Shiga ki ɗauko shi, ba abin da zan ji.
Uwar gida ran gida, tsaya ki ji.
Ta shiga ta ɗauko sa.
Dakata ki ji, ke fa babba ce.
Wannan ai rashin adalci ne, ba wani babba.
Tsaya ki ji. Ke babba ce. Shi babba a'a babba juji ne.
Babba sai a kashe ta da yunwa. Ki shiga ki ɗauko.
Wani bawan Allah ne.
Ki shiga ki ɗauko, malama, kike tsatsare ni da ido.
Tsaya ki ji dan Allah. Wani bawan Allah ne ya dan bani kwalan da makulashe saboda shi ya san cewa jiya ya ga an kawo amarya. Ai abun kunya ne, ba wani abu. Ni na yi zaton ma za ki dan aika a kawo ɗan dabbobin nan naki a yanka su.
Baiwar Allah, ki shiga ki ɗauko abin nan. Kin ji?
Ki yi haƙuri. Kina ji?
Ka ce mata ta shiga ta ɗauko, ba wani haƙuri da zan, ta shiga ta ɗauko.
Yanzu kin san yadda za a yi?
Ba ni ban san me za a yi ba, kawai ta shiga ta ɗauko, babu ruwana da koma me za a yi.
Kwantar da hankalinki. To koma zan kawo miki tsiren na bola.
Babu inda za ni, ta ɗauko shi ko ma menene.
Ke fa kin fi son tsiren kuli na bola, zan kawo miki.
Ko tsiran na kwata ne ba na so, ta shiga ta ɗauko abin da ka kawo su a leda.
Amarya, ki haƙuri. Kina ji? Shiga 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 zan zo, shiga zan shiga.
Ka ce mata ta shiga ta ɗauko, ni fa babu ruwa, babu abin da za ka ce mini. Duk wannan wayan da kake min da dabara yanzu ya ƙare, duk munafurcin banza ne tunda haka iya auro wata ka kawo ta gidan nan kawai ta shiga ta ɗauko mishi. Ta shiga ta fito da shi, ka ce mata ta shiga ta fito da shi, kan na shiga da kaina na ɗauko.
Wai wai tsaya tsaya ki ji ai kar ki kuka.
To ka ce mata ta ɗauko, shi ya sa ma na ka ce mata kawai ta ɗauko.
Bara in je in to in samo tsiran na bola. Dalla wai me haka ne?